له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Litinin ne wanda ya daidai da daren 3 ga watan Zulqa'ida, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1428, daidai da 11 ga watan Nuwamba shekara ta 2007. A wannan lokacin ya kamata mu yi karatu tare da sharhin littafin Arba'una Hadith da kuma babban sharhin shi Jami'ul Ulumi wal Hikam. Sai dai kuma mun ainihin mai da wannan majalisi a yanzu ya zama wani majalisi da za mu tattauna game da fa'idojin da ke cikin wani hadisi na Abdullahi dan Umar wanda aka fi sanin shi da ainihin Hadithul Ghar. Wannan hadisi yana ɗauke da mas'aloli daga cikin mas'alolin aƙida, cewa kowane musulmi ya zama mumini wanda ya yarda da Allah a inda yake, a duk halin da ya samu kanshi, kada ainihin ya rabu da Allah. Wannan hadisi ya zo da matsaloli daga cikin matsalolin amana, kula da amanar da ainihin aka bari a hannunka. Sannan wannan hadisi ya zo da ainihin gargaɗi akan cewa kada wadatar dukiya ta ɗibe ka, ka zama ainihin fasiki, mazinaci ko mai luwaɗi ko makamantan haka. Hadisin nan Al'imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin littafin shi a wurare ainihin wato biyu muhimmai. Daga cikin waɗannan wurare akwai lamba ta 3278 da kuma lamba ta 2102 daidai. A nan wurin ya kira shi Hadithul Ghar a lamba ta 3278, Hadithul Ghar. Malaman hadisi a wurinsu kowane hadisi ya shahara yana da suna. Hadisin da bai shahara ba shine zaka ji ba su sa wa suna ba. Kamar yadda yaran Islamiyya dukkan littafin da ya shahara a wurinsu yana da suna. Shi yasa kaga 'yan Islamiyya da 'yan karatun zaure su suka sanya wa littafin fiƙihun farko da ake karanta na Malikiya a Najeriya Ƙawa'idi. Ba wai sunan littafin kenan ba, amma al'adar mutane a Najeriya tun daga 'yan Islamiyya har masu karatun zoro su ne karatun farko ko karatun da ke shafin farko na littafin sai su mai da shi ya zama ainihin sunan littafin. Saboda mai littafin ya ce haza kitabu qawa'idis salati, wannan littafi ne na ka'idojin sallah, sai aka sa mai ƙawa'idi. Ina fata an gane. Arba'una Hadith kuma sai a kira shi da Arba'una Hadith. Amma mafi yawancin 'yan Islamiyya, musamman ƙanana a garin Kano, sai su ce Alhadisul Awwal. Da sun zo sun ce maka akwai Alhadisul Awwal, to suna nufin Arba'una Hadith ne. Kaga yadda al'amarin yake. Malaman hadisi da suka dubi wani hadisi na Zulyadaini, wani mutum wanda ya ainihin tattauna wata matsala da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan matsalar sallah, daga ƙarshe waye gari ya yi dace, sai malamai suka sa wa hadisin Hadisin Zulyadaini, har sunan Zulyadaini ya shahara, hadisin shi ya shahara. Wannan hadisin an sa mishi Hadisul Ghar ne saboda wata matsala ce da ta shafi wasu ainihin wato jama'a daga cikin ainihin mabiya annabawa, sai ainihin aka sa mishi Hadisul Ghar. Amma za ka yi mamaki, Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisi ne a ƙarƙashin Kitabu Ahadisil Anbiya'i, littafin da ke bayani akan labari ko kuma zance, bayanai dangane da annabawa. Waɗannan mutanen ba annabawa ba ne, amma me yasa kuma ya kawo a ƙarƙashi? Don ya nuna cewa abin da yake nufi da hadisan annabawa shine annabawa da jama'arsu. Ma'ana waɗannan wasu jama'a ne daga cikin jama'ar wani annabi daga cikin annabawa waɗanda ainihin suka gabata. Sai mu saurari wannan hadisi tare da fa'idojin da yake ɗauke da su insha Allah, a inda al-Imam al-Bukhari ya ce: حدثنا إسماعيل بن خليل قال أخبرنا علي بن مسهر عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: بينما ثلاثة نفر ممن كان قبلكم يمشون إذ أصابهم مطر فأووا إلى غار فانطبق عليهم، فقال بعضهم لبعض: إنه والله يا هؤلاء لا ينجيكم إلا الصدق، فليدع.
فليدع كل رجل منكم بما يعلم أنه قد صدق فيه. فقال واحد منهم: اللهم إن كنت تعلم أنه كان لي أجير عمل لي على فرق من أرز فذهب وتركه، وإني عمدت إلى ذلك الفرق فزرعته، فصار من أمره أني اشتريت منه بقرا، وأنه أتاني يطلب أجره، فقلت: أعمد إلى تلك البقر فسقها، فقال لي: إنما لي عندك فرق من أرز. فقلت له: أعمد إلى تلك البقر فإنها من ذلك الفرق، فساقها، فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك ففرج عنا. فانساحت عنهم الصخرة. فقال الآخر: اللهم إن كنت تعلم أن كان لي أبوان شيخان كبيران، فكنت آتيهما كل ليلة بلبن غنم لي، فأبطأت عليهما ليلة، فجئت وقد رقدا، وأهلي وعيالي يتضاغون من الجوع، فكنت لا أسقيهم حتى يشرب أبوايا، فكرهت أن أوقظهما وكرهت أن أدعهما فيستكن لشربتهما، فلم أزل أنتظر حتى طلع الفجر. فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك ففرج عنا. فانساحت عنهم الصخرة حتى نظروا إلى السماء. فقال الآخر: اللهم إن كنت تعلم أنه كان لابنة أم من أحب الناس إلي، وإني راودتها عن نفسها فأبت إلا أن آتيها ب100 دينار، فطلبتها حتى قدرت، فأتيتها بها فدفعتها إليها فأمكنتني من نفسها. فلما قعدت بين رجليها قالت: اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه. فقمت وتركت 100 دينار. فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك ففرج عنا. ففرج الله عنهم فخرجوا. Jama'a, kun ji wannan ainihin riwayar hadisi da wannan ainihin lafazi, wanda wannan asalin hadisi Imam al-Bukhari da Muslim da Imam Ahmad su suka ruwaito shi. Hadisi ne sahihi daga cikin hadisan da sahabi Abdullahi dan Umar suka ruwaito, kamar yadda muka ji anan. Al-Imam al-Bukhari yace: haddathana Isma'il ibn Khalil قال أخبرنا علي بن مسهر عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abdullahi dan Umar ne yake magana, yace: bainama thalathatu nafarin mimman kana qablakum yamshun. Manzon Allah yace wata rana wasu mutane guda uku daga cikin jama'ar da suka gabace ku sai suka yi wata tafiya. To suna cikin tafiya, iz asabahum matarun, sai hadari ya taso. Wannan hadari sai ruwa. A cikin wata riwaya wadda ta zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Musnadul Imami Ahmad din, sai aka ce ga duhun dare, ga tsakiyar daji, sannan ga kuma ruwa ya taso. Ma'ana suna cikin tafiya a cikin daji, ga dare ya yi, ga kuma ruwa ya taso, suka rasa idda za su yi. Fa'awau ila gharin, sai suka tattaru, sai suka shiga cikin ainihin wani kogo. Sun shiga don su fake ruwa, sannan kuma su fake dare, sannan kuma gashi tsakiyar daji. Amma kuma sai ainihin shi wannan kogo sai ya ɗinke da su. Kamar yadda wata riwaya ta bayyana, sai wani dutse gangaro daga sama, sai ya faɗo, sai ya zo ya danne ƙofar kogon. Faƙala ba'aduhum li ba'adin, sai wasunsu suka ce wa sashinsu, ma'ana yanzu sai shawara tsakaninsu. Wani daga ciki ne sai ya yi magana, ko wasu daga cikinsu sai suka yi magana da ɗan uwansu, suka ce: innahu wallahi ya ha'ula, Wallahi mune muku rantsuwa da Allah, ya ku waɗannan 'yan uwa namu, la yunjikum illa sidqu, babu abin da zai kuɓutar da ku daga wannan halin sai gaskiya. Jama'a, wannan magana tana daga cikin fa'idojin da za mu samu na wannan hadisi da wannan lafazin. Hali ne suka shiga na ƙaƙanikayi, halin ni'yasu, halin ihunka banza, halin da Allah ya tattara gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani ya siffanta shi da cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi. A ilahun ma Allah, a ilahun ma Allah. Wannan magana abin a jinjina kai ne a dube ta da kyau. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Yanzu nan wanda yake amsa wa mai larura, mai kunci, mai buƙata a yayin da mai buƙata ya kiraye shi, sannan kuma ya sanya ku ku ne sarakuna, ku ne ke riƙe da mulki da iko a bayan ƙasa. Yanzu akwai wa yakshifu su a sannan yake yaye bakin ciki da damuwa. Sai ce a ilahun ma Allah, akwai wani Allah bayan Allah da yake yin wannan? Ma'ana akwai wanda in ka shiga bala'i ka kira shi zai iya amsa maka? Yanzu jama'a ku dubi wannan halin. Kogon dutse, in baka san kogon dutse ba, rami ne a cikin dutsen. Sai ka shiga, ba taga ba ko ina, ƙofar da ka shiga kuma sai wani dutse ya sakko daga sama ya zo sai ya doɗe ta. Wanda a ƙa'ida idan nauyi ta sama da kai yake yana da wahalar turewa. Ka duba da kyau ka gani, da za ka shiga rijiya ya zama murfin rijiyar mai nauyi ne, yana da wahala ka samu tsayuwa, kyakkyawar tsayuwa da za ka iya danno murfin, saboda baka da ƙarfi ta ƙasa. Amma in dannawa ne kana iya sassauce ƙarfinka gaba ɗaya ka danna abin. Saboda haka dutsen nan da ya gangaro zo doɗe musu ƙofar kogon, su da kansu sai suka ce wa junansu, ku sani da cewa babu abin da zai kuɓutar da ku a nan sai gaskiya. Wace gaskiyar? Ita ce gaskiyar da kuka taɓa aikatawa a rayuwarku, ko gaskiyar da kuka taɓa yadda da ita a rayuwarku, ko gaskiyar da kuka taɓa imani da ita a rayuwarku, ko da kuka taɓa faɗi a rayuwarku. Yanzu jama'a, an rasa wanda zai tashi a Najeriya ya faɗa mana irin wannan kalmar? An rasa wanda zai shiga cikin Senate ya ce babu halin da zai fitar da ƙasar nan daga halin da take ciki sai gaskiya? A gina wa 'yan Niger Delta makaranta, ko a gina musu menene, ko a gina musu menene, ko a yi musu menene, ba wannan ne zai tsaye da fitinar Niger Delta ba. Abin da zai tsaye da fitinar Niger Delta ita ce me? As-sidqu, gaskiya. Abin da zai tsaye da fitinar 'yan daba a Kano, da 'yan kalare a Gombe, da 'yan sara suka a Zaria, da 'yan ECOMOG a Borno, abin da zai tsaye da wannan fitinar ita ce me? As-sidqu. Ƙarya ce ta jawo wannan fitinar. Ƙarya kuma abin da take haifarwa shine me? Zalunci. Idan zalunci ya biyo baya, to shikenan sai ta'addanci sai ya bayyana. Don haka ku ji abin da yake ce musu, babu abin da zai kuɓutar da ku a cikin halin da kuka shiga sai gaskiya. Yanzu jama'a, 'yan siyasa ba za su so jin waɗannan maganganun ba. 'Yan siyasan yanzu ba sa son su ji an yi maganar gaskiya. Me yasa? Saboda kafin zaɓe ya zo sun shirya ƙarya. Malaman da ke goyon bayan su ba sa son su ji irin wannan maganar. Saboda me? Saboda su ne in aka yi zalunci aka yi ƙarya suke fitowa su rinka neman taushe gaskiya da ayoyin da suke bankara su da waɗanda suke murɗewa. To wallahi a ba malamai kujerar hajji ko ta umara, ko a biya musu kuɗin sadaki, ko a yi musu ragon suna, ko a sai musu gida, ba shine zai fitar da Najeriya daga abin da take ciki ba. Abin da zai fitar daga Najeriya daga abin da take ciki shine gaskiya da adalci. Shehu Usman yana gaya wa Sarki Yunfa, wanda Sarki Yunfa fa ba ma guje ba ne, musulmi ne amma azzalimi.
Shehu yake ce mishi, ka sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya barin gwamnatin da take zalunci ta kai labari. Jama'a, zalunci aka yi har zalunci a wurin zaɓe. Aka fito aka ɗibi malamai 'yan ƙauye gidadawa, aka je aka kai su Abuja, aka kunna musu air condition, aka ba su Mirinda Abuja suka sha. Kawai sai suka fito suna cewa shikenan sai a yi sulhu, in ba a yadda a yi sulhu ba za a yi ridda. Gidadawa ne daga cikin maluma waɗanda ba su san air condition ɗin Abuja ba. In ba haka ba, yaushe za ka ce an yi zaluncin da kai ka ce za ka yi faɗa da shi, kuma ka dawo kana cewa a'a shi kenan sai a zauna sai a yi sulhu? Sulhu ba dole ba ne ga mutumin da aka zalunce shi. In dai har ya yadda an zalunce shi, an yadda an zalunce shi, aka ce za a kai kotu, in ya ce ba zai karɓi sulhu ba, sai a ce a tsaya a yi hukunci. An yi adalci kenan. Amma a ce wai har in aka ce a yi sulhu ka ce baka yadda ba, wai a ce ka yi ridda. Me ya kawo babu ridda a cikin abin? To duk farko sai a ce ma kowa ya ridda a cikin al'amarin. Jama'ar musulmi, maganar gaskiya da muke magana, wallahi magana ce wadda yake a yau duniya an haɗa kai a wajen rufe ita gaskiyar, an kuma haɗa kai a wajen bayyanar da ƙarya da kuma mara mata baya. Ku dubi siyasar yau da take faruwa, jama'a. Musharraf, shugaban ƙasar Pakistan, ya ƙwaci mulki da ƙarfin tsiya ta hanyar cin amana. Saboda Amerika ta yadda da shi, sai ya rinka kama 'yan Taliban da 'yan Afghanistan da 'yan Alka'ida yana miƙa wa Amerika don Amerika ta yadda da shi. Amerika bayan yadda da shi, har kuɗi ma ta rinka ɗiba tana bashi. Da ta tabbatar amfanin shi ya ƙare, yau wata guda rak, sai ta koro mishi wata fitinanniya. Wannan fitinanniyar tana dira ƙasar, har yau ƙasar bata zauna lafiya ba. Yanzu kuma ana so a jijjige shi. To in aka jijjige shi, sai a ce an danƙe shi, an kama shi, ana tuhumar shi da zalunci da kisan kai. Kisan kan suwaye ya kashe? 'Yan Taliban da 'yan Alka'ida da ya kashe, sa shi aka ya kashe su. To kuma za a kai shi kotu a ce ya yi kisan kai, kamar yadda aka yi wa Saddam Hussaini. Saddam Hussaini, Amerika ce ta sa shi ya kashe waɗannan 'yan Shi'a a Dujain, kuma ta zo ta mishi hukuncin kisa akan dan me ya kashe su. Charles Taylor, Amerika ce ta ba shi ainihin ƙarfi, ta ƙarfafe shi, ya kashe 'yan uwan shi baƙaƙen fata, ya daddatse musu hannu. A yau Amerika ta sa mishi sarƙa hannu da ƙafa, yana can an kai shi kurkukun duniya, za a yi mai hukunci a kotun duniya akan ya kashe talakawa, kuma sa shi aka yayi. Ya jama'ar musulmi, ya kamata mu faɗaka game da irin wannan ainihin siyasar duniya da take gudana. A yau in ka goyi bayan ƙarya, malami ne kai, ɗan siyasa ne kai, mai kuɗi ne kai, to za ka ji sunanka a rediyo, za a yi da kai, za a yi komi da kai. Idan ka ce za ka goyi bayan gaskiya kuma, sai an ɓata sunanka, sai an lalata tarihinka, sai an yaƙe ka, sai an yi faɗa da kai. Amma kar mu manta da cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa inna jundana lahumul ghalibuna. Lallai namu tawaga su ne masu galaba, su ne masu nasara. To sannan kuma wani wurin me yake cewa? Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Mumine, ku ji tsoron Allah. Duk inda za a faɗi a tashi, ku zama kuna tare da masu gaskiya. Ma'ana, bayan kasantuwarku masu gaskiya, kar ku ji tsoron bayyana tare da masu gaskiya. Don yana daga cikin abin da ayar nan take son ta isar mana na saƙo shine, bayan ka kasance mai gaskiya, to duk inda masu gaskiya suke, kai ƙoƙarin haɗa kai da su, kaka ji kunya. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Wannan dai mai nasiha ce wa 'yan uwan shi, innahu wallahi ya ha'ula, ya ku waɗannan 'yan uwan tafiyata, na rantse da Allah, ina tabbatar muku da cewa la yunjikum illa sidq, gaskiya ce kawai za ta kuɓutar da ku daga wannan halin. Wallahi duk a gama munafunci, duk ɗan siyasar da ya taso ya ce gaskiya, sai a kashe shi. Akan haka aka kashe Bola Ige. Bola Ige ba musulmi ba ne, amma cewa ya a yi gaskiya, an ce za a gyara NEPAr Najeriya, an fitar da kuɗin da za a gyara, To a gyara ɗin dan a tabbata abin da aka faɗa gaskiya ne. Shine aka bi shi gidan shi aka yanka shi. Akan me? Akan gaskiya. Amma kar ku manta da Bola Ige aka yi yaƙin samun wannan nasarar da aka kai ga samun mulkin. Amma da ya dawo ya ce a yi gaskiya, sai aka kashe shi. Me yasa aka kashe matar Rimi, Sa'adatu? Akan gaskiya. Me yasa aka kashe Malam Ja'far Mahmud Adam? Akan gaskiya. Me yasa aka kashe Okadigbo? Akan gaskiya. Duk wani wanda aka kashe akan ana tsoron zai faɗi wata gaskiya ne wadda in ya faɗa to za ta kawo cikas ga wata ƙarya da ake so a yi. Yaushe ƙasa za ta zauna lafiya? Wallahi mutanen Najeriya, ku saurari bala'in da zai biyo baya. Wallahi ba za ku zauna lafiya ba. A rinka kashe mutanen da ba su ci ba, ba su sha ba, akan tsoron za su faɗi gaskiya tun ba su faɗa ba. Babu yadda za a yi kuma ku dawo ku zauna lafiya a ƙasar ku. Ku saurari bala'i kowane iri ne Allah zai iya saukar muku. Ba wahayi ake mana ba, ba mu san irin bala'in da Allah zai saukar muku ba. Zai iya saukar muku da bala'in amai da gudawa, zai iya saukar muku da bala'in kafewar man fetur, zai iya saukar muku da bala'i na rashin zaman lafiya. Wacce musiba ta wuce musibar da ƙasar Iraki take ciki a yau? A ce a yau kafin bam ya fashe a hotel, ya fashe a masallaci so 50 kafin ya fashe a hotel so ɗaya. A ina aka saba bam yake fashewa? A hotel, wurin 'yan iska. Amma kafin bam ya fashe a hotel, ya fashe a masallaci. Wannan mecece? Musiba ce. Kar mutanen Najeriya su taɓa tunanin cewa jinin waɗannan abriya'u ɗin, waɗannan barrantattun da ba su cancanta a kashe su ba, arnansu da musulminsu, kar a taɓa tunanin cewa Allah zai bar jininsu ya tafi a banza. Don Allah ba a zalimi ba ne. Kuma waɗannan mutane an bi an kashe su, kuma an ja baki an yi shiru, an ce wai ba a gano waɗanda suka kashe su ba, an yi bincike iyakar bincike. Allahu hasibukum, Allah zai muku hisabi. Kuma wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Ina Kanawa? Wannan aya tana magana da ku kai tsaye, mutanen Kano. Wa idh qataltum nafsan, kuka yi kisan kai, fadara'atun fiha, sai kuka fara mudara'a. Wannan ya ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, waɗannan su ce 'yan Kadiriya ne, waɗannan su ce 'yan Taliban ne, waɗannan su ce 'yan Shi'a ne, waɗannan su ce 'yan siyasa ne, waɗannan su ce CIA, waɗannan su ce America. Sai aka ce to shikenan, yanzu matsalar ta ruɗe, faddara'atun fiha. Sai aka kawo mudara'a, aka jefa kan wannan, aka jefa kan wannan. Laifi bayi da Ubangiji, wai in ji Bahaushe, kowa ya ki ɗauka ko kuma wai sai aka ce to matsalar ta kawo ruɗani, an kasa gane wanda ya yi. To sai Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Allah sai ya fitar da abin da kuke ɓoyewa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? A je a kashe malami a cikin masallaci, mahaddaci, makarancin Alkur'ani, yana cikin sallar asuba. Anya Sarkin Kano Ado Bayero za ka yi ɗaukan wannan bala'in? Gwamnan Kano Shekarau za ka yi ɗaukan musiban nan? Malaman Kano da kuka yi shuru za ku yi ɗaukan wannan bala'in? Ɗaliban Malam Ja'afar da kuka yi shuru ba abin da kuka yi, wannan musibar za ku iya taranta? Ku saurari abin da zai biyo baya. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Sai Allah ya fitar da abin da kuke ɓoyewa. Menene yasa aka kashe Ja'far Mahmud Adam? Ana tsoron zai bayyana gaskiya game da zaluncin da aka shirya za a yi kwana 2 zaɓen da ke zuwa. Shi yasa aka ce a je a kashe shi. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Sai Allah ya fitar da abin da kuke ɓoyewa. Amma wallahi al'azim, babu yadda za a yi jama'a, ko dabbobi ake kisa kisa irin wannan na zalunci a ƙasa, Allah ya bar ƙasar ta zauna lafiya haka. Saboda annabi cikin annabawan Allah ya zauna gindin bishiya, cinnaka ya harbe shi, ya ji zafi, ya kashe wannan cinnakan, sannan ya biya barbaɗa wa sauran cinnakun kananzir ya kunna musu wuta. Sai da Allah ya mishi wahayi ya ce wa halla wahida, me yasa baka kashe wadda ta cije ka ita kadai ba?
Kuma me yasa da zaka kashe su gaba ɗaya, me yasa ka kashe su da wuta? Baka san cewa wanda ke halitta shi ke azaba da wuta ba? Ku ɗauki wuta, bindiga, ku dankara wa malami makarancin Alƙur'ani, ku fata-fata da jikin shi akan kawai matsalar zai faɗi gaskiya, gaskiyar da ba kwa so. Akan kun kawo kuɗi kun bashi, ya ce ba zai karɓa ba, a bar gaskiya ta rayu. Yau me ya hana sojoji su zo su karɓi mulki a ƙasar kenan? Tunda an ce wai mulkin demokuraɗiyya, wai mulkin adalci ne. Yau ina adalci? Babu, babu. A nan Sabon Garin Zaria zaɓe aka murɗe mana, ƙiri da muzu aka murɗe zaɓe, aka yi zalunci. Sai aka ce wai yaranmu da suka tsaya suka yi gwagwarmaya akan hana zalunci a zaɓen da ya gabata, to a kama su a kulle su saboda zaɓe na gaba za su sake ba da wahala. Har ofishin CID da muka je a Kaduna karɓo su, abin da aka ce mana kenan: yaranku ba su yi laifin komai ba, amma 'yan siyasa sun ce mu rufe su ne saboda in mun rufe su, zaɓe na gaba ba za su ba su wahala ba. Sai muka ce to ko yanzu CID yanzu ba gwamnatin ƙasa ba, ƙasa kuke wa aiki ba, 'yan siyasa kuke wa aiki kenan. Wato duk wanda ya samu mulki, in ya ce muku ga yadda yake so, haka za ku yi. Hukumar CID hukuma ce ta gwamnatin tarayya. Ɗan sanda a ƙarƙashin gwamnatin tarayya yake. Don me wani karabutin ɗan siyasa a jiha ko a ƙaramar hukuma zai ba CID doka? Cin hanci aka baku ko me aka baku? Haka suka kama yaranmu suka ɗaure su daga local government, local government na jihar Kaduna nan jama'a. Aka je aka zuba su yadda kuka san mushen kifi, sai a zuba mutum 30 ko 60 a ɗaki ɗaya, ba fanka, ba air condition, ba wutar lantarki. Me yasa azzaluman 'yan siyasa suka ce musu wai su kama waɗannan yaran su ɗaure su? Kuma wai har da bakin wasu zindiƙai daga cikin malaman Izala, maciya amanar Izala, waɗanda Izala sai da ta tsine musu albarka. In ba haka ba, yaushe ɗan Izala da yake tsayawa don kare zalunci da bid'a za a ce malamin Izala zai ba da dokar a kama suwana da suwana don kasu kawo matsala? Don me? Idan kujera ta zauna, za a kawo kujera hajji a bashi. Allah ya tsine wa kujera hajji albarka ta haramun. Nawa kujera hajji take? Kujera hajji naira 500,000 ce. 500,000 har wata kuɗi ce da za ta sa kai asarar imaninka? Hajji ba farilla ba ce sai in kana da hali. Mai Allah ya ce? Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wanda yake da ikon zuwa to dole ya je, wanda bai da iko ba farilla ba ce. Kujerar hajji ta halal halal, in aka kawo aka baka, bata farlanta gare ka ba. Za ka iya sai da ita ka je ka sai buhun masara ko kai wa gidanka fenti in shi ya fi amfani gare ka. Ba farilla ba ne ka je, ba mustahabbi ba ne, halal ne kawai. In ka ga dama ka je, in baka ga dama ba ka sai da ita ka kashe kuɗinka. Sai ran da kai da kanka ka samu hali da iko, sannan ta farlanta a gare ka. Amma akan za a baku kujerar hajji ko umara, ko za a yi maka sadaki, ko za a baka ragon suna, ku ɗaure wa ƙarya gindi. Saboda haka jama'a, mutanen Najeriya, kakku gaji sai an yi faɗa da zalunci. Matasa, kakku sauna sai an yi faɗa da zalunci. Domin in zalunci ya rayu a ƙasa, komai lalacewa ike yi. Sallah ba ta kyau, azumi ba zai kyau ba, tauhidi ba zai kyau ba, komi ba zai kyau ba. Ku dai ji abin da wannan bawan Allah yake cewa: innahu wallahi ya haula la yunjikum illa sidq. Ba abin da zai kuɓutar da ku sai gaskiya. Saboda haka jama'a, kowa ya kafe akan gaskiya, a kada, a raya, a daka, a yi lukui. Da ka buɗe baki sai ka ce sai dai an tsaya akan gaskiya, sai a ce baka daku ba. Imamu Ahmad sai da aka dakai, aka bugai, aka wulaƙanta shi, ta kai Imamu Ahmad ake ɗauka a saka a cikin mangalar raƙumi a ɗaure, a tashi tun daga Nesabur har Bagadaza. Kamar ka ce a ɗauki mutum tun daga Kaduna a kai shi har Legas a cikin mangalar jaki. Su biyu aka ɗauka, ɗayan kafin a yi nisa ya mutu. Ana kai su aka zubar da shi, ɗaya ya mutu. Imamu Ahmad yana farfadowa, aka ce: ma qauluka fil Qur'ani? Yace: innahu kalamullah.
Me za ka ce game da Ƙur'ani? Magana Allah ne ko sai ce magana Allah ne? Sai aka ce bai da ku ba, a wuce da shi kurkuku. Haka aka azabtar da shi, amma ya kafe akan gaskiya. Ku ji tsoron Allah malamai. Malaman Najeriya, yanzu ku kaɗai kuka rage ake sa rai za ku kwaci mutane daga zalunci. Idan kyautar mota ko kujerar hajji ko gida ko mota ko menene ya ɗauki hankalinku, talakawan Najeriya sun shiga uku. Malaman kawai yanzu ake jira. 'Yan siyasa mafi yawancinsu sun dilmiye. Malaman bidi'a sun riga tuni su kam dama sun bata, ba ma a maganarsu. Suwaye ake sa rai? Sarakunan gargajiya da suke so a yi musu fenti a ƙofar gidansu kawai shikenan su ce ta yi daidai. Malamai kawai ake sa rai. Waɗanne malamai kuma? Malaman sunna, malaman gaskiya. Kuma ka mutu baka je hajji ban baka da hali, Allah ba zai tambaye ka ba. Dan Fodiyo har ya mutu bai je aikin hajji ba. Je ka karanta tarihin shi. Shehu Dan Fodiyo har ya mutu bai je aikin hajji ba. Bai da kuɗi, bai da hali, bai je ba. Don a ƙasa ake zuwa lokacin ko a jaki. Bai da hali. Manya-manyan malamai da yawa kana karanta tarihin su, Siyar A'lamin Nubala, sai ka ji an ce ya rasu bai yi hajji ba saboda mai bayi da hali. Amma fa akwai kuɗin zalunci a lokacin, akwai bikishish, akwai rishwa, akwai cin hanci, akwai irin wannan hajji da umara ta 'yan siyasa, duk akwai ta a lokacin. Amma ba za su halatta wa kansu su je ba saboda sun san zalunci ce. Ku ji abin da yake cewa. Sai ce falyad'u kullu rajulin minkum bima ya'lamu annahu qad sadaqa fihi. Dan haka daga cikin ku kowa ya tashi ya addu'a, amma in zai addu'ar ya roƙi Allah, Allah ya biya mana wannan buƙata, ya fitar da mu daga wannan halin. Ya yi tawassuli da wani abu da ya san ya taɓa yi da gaske, da gaskiya a ciki. Ya aje ƙaryar, yau gaskiya ake nema. Ya aje ƙarya, yau gaskiya. Duk kowannen ku ya dubi me ya taɓa yi na gaskiya, wanda wannan abun na gaskiya ya roƙi Allah da shi. Allah ya yi mana halin da muke ciki. Faƙala wahidun minhum, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, Allahumma in kunta ta'lamu annahu kana li ajirun. Ya Allah, ni dai ka san cewa ina da wani ɗan ƙwadago, wato lebura na ɗauko aiki. Amila li ala farakin, ya mini aiki akan zan bashi kwando guda na shinkafa ko buhu guda na shinkafa. Min aruzzin, kwando guda na shinkafa. Fa zahaba, da ya gama aiki sai ya tafiya shi, wata rakahu, bai karɓi wannan shinkafa tashi ba. Wa inni amattu ila zalikal faraq, sai na ɗauki wannan kwando guda na shinkafa, fa zara'atuhu, sai na je na shuka shi. Fasara min amrihi an ishtaraitu minhu baqara. Da na girbe wannan shinkafa sai na je na sai ainihin shanu. Wa annahu atani yatlubu ajrahu, sai ya zo yana neman in biya shi ladan aikin shi. Fa qultu a'mid ila tilka albaqar fasuqha. Sai na ce mishi je ka wurin waɗancan shanu, kaga shanun can garke guda, e to kora suka tafi da su. Faƙala li, sai ce inna ma li indaka faraq, ya aini kwando guda kawai nake da shi, min aruzzin, na ainihin shinkafa. Faƙultu lahu, sai na ce a'mid ila tilkal baqar, tashi ka je ka wurin shanun can, fa innaha min zalikal faraq, daga wannan kwandon ne na shuka har ya kai ga waɗannan shanu. Fasaqaha, sai je kora shanun gaba ɗaya. A cikin riwayoyin da muka yi ishara a baya an nuna cewa shanu da raƙuma da awaki da tumaki da bayi garke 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 har garke huɗu zuwa garke biyar. Jama'a, wannan amana ce ko ba amana ba? To abin da muke son ahli sunna kenan ya zama, wanda duk ya zan akwai amanar shi a hannunka, komai daren daɗewa kana nan sana da ita ka mayar mishi. Yanzu wannan wace irin daɗewa ce ta kai har a ce kwando guda na shinkafa ya yaɗu ya zama garken shanu, awaki, raƙuma, bayi da tumaki? Ai kun ga wannan dukiya ta daɗe, ba dai a shekara 5 ba. Dan duk abin da aka kira shi garke, tafi ka tambayi makiwata ka ji, ƙwaya 5 za a kira su garke ne? To garken shanu shekara nawa ke haɗa garken shanu? Daga saniya ɗaya, raƙuma daga raƙumi ɗaya har su zama garke.
Kaga tarin shekaru ne, amma bai sa ya manta ya ci amana ba. Ahlus sunna, kun ji, haka ake so ku zama. Komi daɗewar hakkin mutum a hannunka, in ya zo ka nuna mai kai Ahlus sunna ne. Na'am, wani daga cikin Ahlus sunna mabiyin annabawa da suka gabata, annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin shi. Ya ce ɗan kasuwa ne ya je zai yi kasuwanci. Da ya isa zai yi kasuwanci, sai ya samu cewa ga kayan da zai siya sun sauko sun yi arha, kuma kuɗi sun ƙare mishi. Shi kuma bai san kowa ba. Sai kawai sai ga wani ɗan kasuwa shi kuma ya sauka, ga kuɗin ba abin da zai siya. Sai kawai sai ya ce, bawan Allah, a ramin waɗannan kuɗin naka. Ka ji tsarkin zuciya irin na mutanen da ba su san juna ba fa. Shi nan yana cewa ne yau ga kaya sun yi arha, ga kuɗi na sun ƙare. Wannan kuma yana cewa ni kuma ga kuɗi na zo da su yau ba abin da zan siya. Sai ce, to ba ni kuɗin mana. Sai ce, in ɗau kuɗi na in baka? Yau ban san ka ba, wa zai tsaya maka ya lamunce ya zama garanto? Sai ce Allah. To in baka dawo ba, wa zai biya ni? Sai ce Allah. Sai ce, to ai madalla, tunda dai Allah ne ya tsaya maka, to ga su. Kaji mutanen da kenan, mutanen da annabawa suka karantar da su karatu, masu tsarkin zuciya. Sai ya kawo ya bayar, ba a rubuta suna ba, babu adireshi, ba email, ba postal kaza, ba kowa. Allah kowa ya yarda da shi. Shi ya yarda da cewa ba zai yarda wannan ya ci sunan Allah ya ci amana shi ba. Shi kuma yarda da cewa ba zai ambaci sunan Allah ya je ya ci amana ba. Kowa ya sa Allah a zuci. Saboda kawai sai ya ɗauka ya bashi, ba shaida ba komi. Ya je gama siyayya shi, ya haɗa kaya tafi garinsu. Yaushe za ka kawo kuɗi? Ya ce rana ita yau. Yau ne kasuwa ke ci, to rana ita yau mu haɗu a nan. Ranar te bawan Allah nan ya shiryo kuɗi tsaf ya taho da su, ya tsaya zai shiga jirgin ruwa a tashar jirgin ruwan garinsu, babu jirgin ruwa. Ya rasa yadda zai yi, sai samo ice sai faskara shi, sai ɗibi kuɗin sai shirya a ciki, sai samu takarda sai rubuta wasiƙa. Bayan gaisuwa, ni ne da na karɓi dukiyarka da sunan Allah cewa Allah ya tsaya min zan dawo maka da ita rana ita yau, sai dai kai co ban samu jirgin da zai kawo ni ba. Don haka ga wannan amanan nan na turo ta ta hannun Allah da na karɓa da sunan shi ya isar maka. Sai mai da ice ya haɗa, sai ya sa igiya ya ɗaure, sai ya ɗaga ya ce, ya Allah, da sunanka na karɓo, kaga uzurina, ya Allah ka isa zuwa ga mai shi. Sai jefa cikin ruwa kawai sai koma gida. Wallahi duk wanda ya da Allah sai Allah ya fitar da shi kunya duniya da lahira. Da ya jefa kawai, wancan mutum yana can, shi kuma tashar kasuwa ta jirgin ruwa yana jira, yana mamaki. Ya yi salati ya salawa Ubangiji ta Bahaushe, yanzu mutumin nan ya ɗauki sunan Allah ya ci amana ta. O zamani ya fara lalace, ya yi da mamaki. Sai kawai sai ga to shi kenan, da ya ci amana ta da sunan Allah, bari in tafi gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya juya zai tafi cikin mamaki, sai ga ice na yawo a ruwa. Sai ce to bari in ɗauki wannan ice in je ko faskara mana ayi mai tuwon yau. Da ya ɗauki ice ya tafi gida, ya je an faskara ice, kawai sai ga kuɗi, sai ga takarda, sai ce Allahu akbar, amana Allah ce ta iso. Jama'a, yau ba ahlus sunna ne a duniya? Ina ahlus sunna? Ina waɗanda suke bin aƙidar annabawa? Ina mabiya gaskiyar da annabawa suka zo suka karantar? Yanzu a kasuwar Zaria ta Sabon Gari, ko a kasuwar Sabon Garin Kano, ko a Monday Market ta Maiduguri, ko a kasuwar Alaba ta Lagos, babu ahlus sunna ne mutanen kirki? Me yasa ba a ganin gaskiya tana rinjaye akan ƙarya? Kun san wata falala ta gaskiya? Haka samu ɗan kasuwa ƙwaya ɗaya fa a cikin kasuwa mai gaskiya, sai Allah ya ɗaga sunan shi, kowa ya san shi a garin. Cikakken mai gaskiya 100% in aka samu, Allah ba zai bar kasuwar ta shiru ba, sai Allah ya bayyana shi, kowa ya san shi, sai garin ya ɗau labari, kowa ya san shi cewa shi mai gaskiya ne. A nan kasuwar Sabon Garin Zaria fa ake da dattijo ahlus sunna min as-sabiqin al-awwalina min ahli sunna wal jama'a fi Nigeria, Alhaji Musa Gumel.
Zare ike sayarwa na keken ɗinki, in ka zo wannan sai ce maka sile, wannan sai ce maka sile da taro, kuma irinsu ɗaya. Sai ka ce, ah, yo me bambanci? Sai ce irinsu ɗaya, amma wannan old stock, wannan new stock, wannan tsohon sari ne, don haka na saro shi yana nan akan kuɗin shi na da sile kwabo 10. Wannan kuma sabon siyowa ne, shi kuma yanzu sile da taro, saboda na je ya ƙaru. Sai ga mutane sun wawashe mai arahan, ba zai ɓoye mai arahan a'a, ko kuma ya haɗa ya ce dukansu sile da taro, sai kowanne ya bayyana haka. Duk wanda ya zauna kasuwar Sabon Garin Zaria shekara 30 da suka wuce zuwa shekaru kaɗan da suka gabata, ko bai san Alhaji Musa Gumel ba, ya ji labarin shi. Da Allah ya tashi karrama bawan Allah nan, sai ya ɗauke shi ya kai shi aikin hajji. Shekarar da aka yi hajji irin ta manzan Allah, aka hau Arafa ranar Juma'a, sai Allah ya ɗauki ran shi a can. Wannan ba karama ba ce? Karama ce wannan. In cikin sufaye ne yanzu wannan hoton shi ma sai ka yi cuku-cuku za ka samu ka saya dan kamar na kai ma ka samu karama. Ina fata an gane. To idan kuka gane wannan jama'a, wallahi gaskiya 'yan kasuwa ku tsaya ku yi gaskiya. Ba riba ce kuɗi ba, ba yawan dukiya ce kuɗi ba, albarka ita ce. Abinda manzon tsira yake cewa, rahimallahu mra'an samhan idha ishtara, samhan idha ba'a. Allah ya ji kan mutumin da ke siyowa da arha ya siyar da arha. Ka samar wa al'umma sauƙi, ba ka kuntata wa al'umma ba. Kuntata wa al'umma sai ja Allah ya kuntata maka, saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, Allahumma man tawalla shay'an min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Ya Allah, wanda ya riƙe wani al'amari na al'umma ta in ya kuntata musu, Allah ka kuntata mishi. Sai kaga Allah ya baka ka haɓaka, amma in ka tashi mutuwa sai kaga Allah ya karya ka. Sai an sai da teburan shagon ka za a haɗa a biya kuɗin kati na asibiti ma, ba a fara magana kuɗin aiki ko kuɗin magani ba tukuna, saboda ka kuntata wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku ji wannan abu. Abin da yake ce musu kenan, ya ce babu abin da zai fitar da su sai gaskiya. Sai ga wannan bawan Allah ya riƙe wannan gaskiya, sai ya tuno ta a wannan rana. To yanzu wannan gaskiya da ya kiyaye da amana da ya kiyaye, to sai ya addu'a, ya ce, ya Allah, fa in kunta ta'lamu anni fa'altu zalika min khashyatika fa farrij anna. Ya Allah, in dai na yi wannan abun saboda tsoronka ne, ya Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Fansahat anhum sakharatu, sai wannan dutse sai ya matsa kaɗan daga gare su, amma fa bai gama buɗewa ba yadda za su iya fita. To wannan kuma ya nuna mana kenan idan bala'i, idza ammal bala wa idza ammatil balwa wal balaya wal balbala, idan bala'i da musiba da annoba in ya yanyame al'umma, to ana buƙatar gudunmawar kowa wajen addu'a. Kada a ce kawai suwana ne za su yi addu'a, suwana su yi shiru. A'a, kowa ya tashi ya yi, kuma kowa ya tuna aikin alheri. To daga nan ne za ka ga ranar mutanen kirki kenan, ranar salihai a lokacin za ta zo. Mutanen kirki waɗanda suka tsare bakinsu daga cin haramun, mutanen da suka tsare bakinsu daga faɗin haramun, daga faɗin ƙarya, daga faɗin zalunci, mutanen da suka tsare farjinsu da al'aurarsu daga ainihin cin amanar kansu, to a ranar ne za a ga amfaninsu. Domin Allah yana cewa inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Kadai Allah yana karɓe ne daga masu tsoron shi. Idan ƙazami mai ƙazamar aƙida, mai ƙazamin aiki da magana ya roƙi Allah, Allah baya karɓe. In yayi ibada, Allah baya karɓe. In kuka ga zahirin karɓe, istidraji ne, shigo shigo ba zurfi ne. Ya jama'ar musulmi, ku duba halin nan da muke ciki yanzu a Najeriya. Yanzu bari za a yi kawai a ce to shikenan, ana jiran wai 'yan siyasa ne wai za su fitar da duk wanda yake tunanin 'yan siyasa ne za su fitar da mu daga halin da muke ciki, ko mulkin soja ko wani irin nau'in mulki ko na iri ne, ya tafka kuskure jama'a.
Kowa dai ya ga siyasar daga fara ta, kowa ya ga ƙazantarta. Daga an yi zaɓe da wata 3 zuwa wata 4, sai zama manya-manyan shugabannin sai a gano su maciya amana kansu ne da cin amana ƙasa. Yanzu jama'a, ba zai zama mana wa'azi ba? Senate presidents guda nawa aka cire? Shugabannin sanatoci guda nawa aka cire? Kuma akan me aka cire su? Akan rashin gaskiya. Daga hawan sabon shi ma har ya ɗanɗana rashin gaskiyar, har ya ce saranda zai fita. Me yasa ya tsorata zai fita? Me yasa bai yadda a bincike ba? Har ya yadda ya yi rashin gaskiyar. Ku duba 'yan majalisa, an je an ɗauko mai shampo, mai kitso da shampo, an zo an sa ta. Wai injin tausa da fentin gidanta miliyan 300 da wani abu. Da can in banda mijinta wake mata tausa? 600 da wani abu miliyan. Talaka fa bai san wannan kuɗin ba fa, shi yasa ake zaune lafiya. Allah, talaka bai san miliyan ba, shi yasa ake zaune lafiya a Najeriya. Mu muna faɗe talakawa ba su, mu mun san miliyan, shi yasa abin ya mana zafi, amma talakan Najeriya bai san miliyan ba. Allah, ran da kuka kuskure talakan Najeriya ya san miliyan, ba za a zauna lafiya ba. Bai san miliyan ba, bai san miliyan ba. Ya ji ana miliyan, ya ga ana ƙirga 3,000, sai ce miliyan nawa kenan? Bai san miliyan ba. Talauci ya rikita shi har bai san adadin kuɗin da ake zalunta shi ba. Ai shi yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo wani ra'ayi a nan cikin littafin shi, ra'ayi ingantacce na fiqihu. Ya ce in ka zalunci mutane, ko ka ce su yafe maka, ba zai yafu ba sai ka faɗa musu adadin zaluncin don su ji nauyin shi. Ka cuci mutane, ka cuci mutane, sai ka shirya za ka tafi umara ko hajji, sai ka zo, to da Allah a yafe dai, dan kurakurai ne dai, to Allah ya fi mu, ranka ya daɗe. Buhari ya ce ba ta yi ba. Ba fa Buhari dan siyasa ba, dan ka ku ji ana magana siyasa ba. Imamul Bukhari limamin malaman hadisi ne wannan da fiqhun duniya. Ya ce ba ta yi ba sai ka ce miliyan kaza. In suka ce to ranka ya daɗe, menene miliyan? Sai ka ce to hajiya, kin ga naira 100, eh, to so 100, to so 100, to so 100, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, ta ji 100 100 so 100 ta ka ce to haka, eh, to so 10,000, sai ta suma, sai ta suma. Wallahi jama'a, tsohuwa ce gwamna ya je ba ta naira 500 sabuwa, har yau celebration take yi. Ba ta san adadin kuɗin ba, nunawa take. Duk bakon da ta sai ta fito da shi, ta ce gwamna ne ya bata naira 500 ce. Tana ta lissafin abubuwan da za ta yi da su naira 500. Irin waɗannan su ne talakawan Najeriya. Daga ɗauko mace tana shampo aka murɗe zaɓe aka bata, wai shine wai har za ta gyara gidanta da injin tausa, shine miliyan, miliyan jama'a, ɗari nawa? 600. Ku duba irin wannan bala'i jama'a. Kuma kai in ka ganta ka san daga cikin yunwa take da wahala, duk wuyanta ramin yunwa ne da wahala, kwaɗangan kwaɗangan tana tafiya kamar ɗuwawar raƙumi, amma wai a haka wai za ta ci miliyan 600. Miliyan 600, ko kashe ta aka yi ba za a biya diyata miliyan 600 ba. Ko kashe ta aka yi diyata ba za ta kai miliyan 600 ba. Amma na talakawa ne. Ya jama'ar musulmi, mutanen nan waɗannan kuɗin suka sace. Waɗannan kuɗin da aka sace su suka ja mana yau ba mu da ruwan famfo jama'a. Ruwan da ke Najeriya ya yi yawa, yana hallaka, yana cin wurare, yana jan erosion, yana rarike ƙasa, saboda an rasa yadda za a yi da shi, amma kuma suna kwana da kishi. Ka je cikin jihar Bayelsa, wannan yana guwan ka gani, a tsibiri suke, ruwa ne ya kewaye su, amma kuma babu ruwan famfo a garin. Shiga cikin Yola ta Adamawa ka gani, duk shekara sai ruwa ya kashe mutane, ya ci gidaje, amma kuma babu ruwan famfo. An bar wata ɗin ta mutu. Ka je ka ga masana'antunmu, masana'anta nawa aka rufe daga bara zuwa bana tsakanin Kano da Kaduna? Ma'aikata dubu nawa suka rasa aiki? Me zai sa ba za a samu 'yan kalari ba? Me yasa 'yan sara suka ba za su yi yawa ba?
Me yasa 'yan kwanta-kwanta ba za su yawa ba? Yaya 'yan ECOMOG ba za su karu ba? Waɗannan mutanen aka ce mutane 50,000 aka kora wata 2 da suka wuce daga Kaduna saboda an rufe ma'aikatun. Waɗannan mutanen 50,000, kana da mashin ɗin da za ka ba su da za su yi acaɓa? Kuma in ka ba su, ina fasinjojin acaɓar? Dan kowa ya rasa aiki sai ce bari ya zo ya acaɓa, to sai zama nan ɗin ma acaɓan sai ta caɓe. Duk wannan sakamakon zalunci ne jama'a. Idan aka tashi yanzu an ce kuɗin aikin hajji kusan naira 500,000 ne. Babu talaka a Najeriya ko ƙwaya ɗaya da zai iya biya. Duk wanda ya iya biyan naira 500,000 ya je aikin hajji ba talaka ba ne jama'a. Babu talaka ko ƙwaya ɗaya da zai iya biyan wannan, sai dai a biya mai ko kuma ya haƙura. Taro ne muka je na malamai bana a nan Makka, suna tambayar nawa aka sa kuɗin aikin hajjin Najeriya. Da na kimanta na faɗa musu da dola da kuma riyal, sai wani malami ya ce duk Saudi Arabia, inda a wata ƙasar ake hajji, ya ce duk Saudiya babu talakan da zai iya zuwa sai manya-manyan masu kuɗi. Na ce Najeriya ma haka. Suka ce amma yaya za su fahimci haka? Yaya za su fahimci haka? Duk shekara sai sun ji 'yan Najeriya suna kukan cewa ba a ba su damar sun taho ba, an tare wasu. Sannan duk shekara alhazan Najeriya sun fi kowa siyayya. Duk shekara alhazan Najeriya sun fi kowa tsaraba. In kai alhajin Najeriya ne mai basira, ba ruwanka da tsaraba. In ka je za ka ci abinci ne kai mulmul ka taho Jidda da wuri. Duk alhazai suka taho za ka ga kayansu da ake tarewa ana zabgewa ana zubarwa. In ka kwashe kai ma sun yi maka yawa a tsaraba. Alhazan Najeriya ne kawai suke da wannan duk duniya jama'a. Sai na ce musu waɗannan galibinsu 'yan siyasa ne da manya-manyan masu kuɗi. Na ce dan Najeriya mutane nau'i biyu ne kawai, daga talaka matsiyaci sai mai kuɗin tsiya, ba na tsakiya, ba a Najeriya. Daga talaka matsiyaci sai mai kuɗin tsiya, ba na tsakiya a Najeriya. Ka duba ka gani waye tsaka-tsakiya a Najeriya. Ko dai talaka ne kana ɗan rabbana taqabbal minna, ko kuma kana can kana cewa inna ma utituhu ala ilmin indi. Amma ka duba da kyau ka gani waye yake rayuwa tsaka-tsakiyar rayuwa. Shine wanda za a ce shi dai ba mai kuɗi ba ne, shi ba talaka ba ne. Ha, lallai dai ko ka fada cikin talaka ko ka fada cikin masu. Wannan sakamakon zaluncin mu ne da aka yi jama'a. Duk wanda ya zo ya ce zai yi adalci, kwana biyu in ya kauce, in aka ɗaga duwawun shi, in aka ji irin satar da ya yi, sai ku ji zuciyar mutane ba za ta yafe mishi ba har abada. Globalforum.com website ne na intanet wanda yake bayyana gaskiyar me yake faruwa a duniya. www.globalforum.com. Ribadu, shugaban EFCC na Najeriya, ya ce a cikin watan August 2006, ya ce daga samun mulkin kai zuwa wannan shekara ta bara, wato shekara 46, ya ce shugabannin Najeriya a wannan tsakanin sun saci dalar America biliyan 380. Ta ishi duk musulmin Najeriya, kafirai da arna, ta ishe su jali, jali wadataccen jali. Kowa zai rayu baya buƙatar kowa ta wajen kuɗi. Ya ce wannan ita ce ihsa'iya, wato shine figo na ƙididdiga abin da suka sata wanda aka sani. Sauran kuma fa ya ce ana nan ana bincike a kai. To gaje ka sake hawa wannan website din, sai kaga update, sai kaga zuwa yanzu kuma me bincike ya sake kaiwa zuwa gare shi. Dan zuwa yanzu an sake gano wasu masu halin berayen. Jama'a, dole ne a tashi a fada da zalunci. Amma in mun ce a fada da zalunci shine a wayewa da mutane kai. Ba mu ce a je a bugi kowa ba, ko wani ya zo ya wuce a jefi motar shi, wannan ba shi daga cikin tafarkinmu. Amma dole ne ɗan Najeriya ya san halin zaluncin da ake ciki. Don me? Waɗannan azzaluman yanzu suna nan sun sake kafa tarko, sun zalunce ku ta wajen zaɓen sama da tsakiya. To yanzu kuma na ƙasan kusa da ku, grassroot ɗin ma suna nan, kowa yana son ya sanya wani ƙaramin azzalumi don ya zama wakilin shi akan ku wajen ya zalunce ku.
Ana wulaƙanta mutanenmu a Saudi Arabia, 'yan Najeriya ana wulaƙanta su, 'yan Najeriya ana wulaƙanta su a Ingila. Me yasa ba za a wulaƙanta su ba? Shugabanninsu sun tona musu asiri, sun sace kuɗin ƙasar, sun kai wa Turawa su aje musu a Switzerland. In ba haka ba, wallahi jama'a, ina gaya muku, abu ɗaya Saudiya za ta nuna mana shine ta fi mu albarka addu'ar da annabawa suka yi mata. Wannan kuma fifiko ne wanda ba ma hasada a kan shi. Amma in dai tsabar kuɗi ce da arziki da nau'i nau'i, shine bana nake faɗa musu, na ce roba a Najeriya, roba za ta iya zama tattalin arzikin da zai haɓaka ƙasar. Ce wace irin roba? Sai na ɗaga takalmi na ce roba da ake wannan. Na ce akwai garin da zaka je sai kai kilomita 5 kana tafiya a ƙarƙashin bishiyar roba a nan Najeriya. Sai wani malami ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan robar, sai wani ɗan Uganda a wurin, wani ɗan Kigali, ina ne Kigali ɗin, Rwanda, sai miƙe ce to su kuma ita ce arzikinsu gaba ɗaya. Na ce to mu kuma wata local government ɗin ma gaba ɗaya sai an sare ake samun rana take shigowa ƙauyen. Bishiyar roba ma ta yi musu yawa. Idan ka baro Gombe za ka taho Potiskum, wannan hanyar gaba ɗayanta wani irin sinadari ne da ake yin siminti da shi. In aka Gibson ko in aka haƙe shi, kun san me ke faruwa? Gari na wayewa sai a samu ya sake cikewa. A Najeriya ne muke da wannan arzikin. Ɗiban shi ake da safe kafin maraice ya cike, ɗiban shi ake da daddare kafin gari ya waye ya cike. Mu muke da wannan arzikin. Don haka aka je aka yi Ashaka cement a wurin. Wannan arzikinmu ne. Jama'a, ku ji wannan. Mun rayu a ƙasar nan a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin noma na me? Na gyaɗa da auduga kafin a samu man fetur. Yanzu jihar Bauchi har zuwa jihar Borno duk a kwance suke akan man fetur. Ɗanyen man fetur ne lukudi, ba a ma tona shi ba. Duk wannan arzikinmu ne. Allah Maɗaukakin Sarki, Bahaushe ya ce bai taɓa tsaga bakin da zai hana shi abinci ba. Yawan mutane ba shine bala'i ba, amma yawa ba aiki shine bala'i. Ku je ƙasar China ku gani. Ƙasar China sun fi ko'ina yawa, amma kuma aiki ya musu yawa a ƙasar, saboda kowa an san yadda aka kirkiro mai da aiki. Don haka ƙasar haɓaka take yi. Yanzu duk duniya kayan China ake aiki da su. Duk kasuwar Dubai yanzu, kayan kashi 90 na kasuwar Dubai duk ƙirar China ne. Duk abin da America ko Canada ko Japan ko Jamus ko wace ce ta kera, kwana 2 zaka ga Chinese tayo irin shi da daraja irin shi, kuma ta rage mai kuɗi, saboda ga ma'aikata nan, kowa ya zo ya aiki ya samu kuɗin cefa ne ya tafi gida. Amma nan ana nan kullum ana ce mana a yi allurar rigakafi, a yi allurar rage 'ya'yan haihuwa, a yi allura a kashe 'ya'ya, mai 'ya'ya 10 su koma guda uku saboda ba abinci. Yaya za ku talauta mu bayan Allah ya azurta mu, kuma ku ce za ku kashe mu? Ku kuka talauta mu, ba Allah ne ya talauta mu ba. Talaucin Najeriya, jama'a, is not a natural, ba abu ne da Allah ya saukar da shi ba. Mutane ne suka kirkiro mana wannan bala'in. A danna kowane ɓarawo ya aman abin da ya sata. Ku ga cewa talakawan ba su rayu ba. Yanzu kowa ya tashi sai ce zai tura ɗan shi Malaysia zai yi digiri. Nawa ake zuwa ake yin digiri a Malaysia? Waɗannan kuɗaɗen da suka bi suka biya wa 'ya'yansu kuɗi su je su yi digiri a Malaysia, idan aka ɗibo su, su kaɗai za su yi maganin matsalolin jami'o'in Najeriya. Domin ɗan talaka a Najeriya, in ka aje mishi lafiyayyar naira 200,000 daga farko zuwa ƙarshen jami'a shi ta ishe shi. Naira 200,000, Allahu akbar, naira 200,000 jama'a ta ishi mutum ya fara daga 100 level har ya kai 500 level professional course, ya fito as an engineer ko as a medical doctor ko pharmacist ko lawyer. Naira 200,000. Amma je kaka ga jami'a suka buɗe a nan cikin gida a ƙasar Adamawa fa, kuɗin rijista kawai na shekara ɗaya naira miliyan 2 ne. Shinkafar da suke ci ma daga Amerika ake zuwa da ita a kawo ta har Yola, da naman da kifin. Duk kifin da ke Yola da shinkafar ba ma za a ci ba, sai an kawo ta Amerika saboda 'ya'yansu ne.
Za a kawo ta da kankara a ruwan sanyi, a wuce da ita har a kai ta Yola, sannan 'ya'yansu su ci. Yanzu suna nan sun kirkiro kuma wani tsarin ilimi wanda duk inda kai karatu a waɗannan jami'o'in na Najeriya, in ka fito, wannan tsarin da aka kirkiro na cewa sai ka cika shi sannan za a ɗauke ka aiki, takardar digiri ko diploma ko masters ko PhD ta Najeriya ba ta kai darajar irin tsarin ba. Don haka sun tsara wa 'ya'yansu, sun tura su makarantar, in suka dawo, in ka zo ba kana fama da first class ba, kana da PhD ko kana da masters ko kana da menene, sai ka kawo, sai a ce ayya, sai dai ita jami'ar ba ta da nagartar ta baka irin wannan certificate din, don haka ana so daga jami'a da ta cika sharuɗa kaza ne. Sai su ta kawo 'ya'yansu, shikenan sai su sassoka 'ya'yansu. Kuma shugabannin Najeriya, da ku muke, kun zalunce mu ne. Dole mu bayyana 'yan uwanmu talaka zaluncin da kuka yi. Ku murɗe na mana mulki, ku ɗora wanda kuke so da ƙarfin tsiya, ku sace mana kuɗi, ku ɗibi 'ya'yanku ku kai su makaranta inda kuke so. Duk asibitocin nan namu jama'a, duk asibitocin ba su kai su duba su ba, sai sun je ƙasar waje. Check up kawai, in za a binciki lafiyar shi ko lafiyarta, medical check up, duk asibitocin Najeriya ba su cancanta ba. Sai a ce za a tafi Saudi, German, za a tafi America, za a tafi Canada, za a tafi Ingila. Duk wannan jama'a, kar ku manta muna magana akan menene? Akan amana. Amana ce wannan na farko ya riƙe, shine Allah ya buɗe musu halin da suka shiga daga ciki. Fitinar da talakan ya shiga yanzu, in ma yanzu aka ce za a fito a tsaye da ɗan takarar mai gaskiya, saboda su azzaluman sun bi sun babbake, sai a ce kuɗin rijistar da za ka shiga, rijistar da za ka tsaya, ₦500,000. To da shi ɗan takarar naku da ku wani kuma bai taɓa ganin ₦500,000 ɗin ba. Na haka sai zama dai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To amma me muke cewa talakawa? Ku tsaye da gaskiya. In kuka tsaye da gaskiya, sai ku koma kuna tawassuli, kuna roƙon Allah da wannan gaskiyar, Allah ka kakkaɓe mana waɗannan azzaluman. Ba a yi musu addu'a, ba a yi musu muguwa addu'a, ba a cewa Allah ya tsine. In ka ce Allah ya tsine musu, ba za su rabu da mulkin ba kenan. Sai tsine musu albarka, sai su ƙara zama tsinannu, sai su ƙara azabtar da mutane. Allah ya kakkaɓe su, sai Allah ya turo musu wani ƙwaro, wani kurtun soja, sai biya kakkaɓe su da addu'ar da kuka yi musu. Addu'a za a rinƙa yi, Allah ka kakkaɓe mana waɗannan azzaluman. A tashi ana sallolin dare, ana tawassuli, Allah ka kakkaɓe su. Amma ku zo kuna rigingimu akan goyon bayan siyasar ko ba siyasar ba, ɗan takarar ko ba ɗan takarar ba, za su yi ta biyan kuɗin tafsirin ana sawa a rediyo, tunda kawai sun san hayaniya kuke yi. Amma wani ya zo in ya gama tafsirin ya ce jama'a kowa ya ɗaga hannu, Allah ya kakkaɓe azzaluman Najeriya, sai ka ji ba wanda zai ɗau nauyin tafsirin ka a sa gidan rediyo. Sai ka ce to me ya zafi? In ku ba azzalumai ba ne, me yasa ba za ku bari a sa ba? Yanzu wannan wa'azin da muke yi yanzu live nan, wannan za su yarda a sa a gidan rediyo? To in su ba azzalumai ba ne, su bari mana. Mu mun ce azzalumai muke wa da zalunci. Allah ya kakkaɓe azzalumai, Allah ya ɗoro musu annoba. Na kan kai azzalumi ne to sai ka ji zafi, amma kai ba azzalumi ba ne sai ka ce amin. Ina fata an gane. Kun ji gaɓar farko ta wannan hadisi, wannan mutum ya roƙi Allah saboda amana. Gaba ta biyu, faqala al-akhar, sai ɗayan ya ce Allahumma in kunta ta'lamu kana li abwani shaykhani kabiran. Ya Allah, ka san ni dai ina da iyaye, uwa da uba, dattawa manya, sun manyanta. Fa kuntu atihima kulla lailatin bi labani ghanamin li, ina zuwa in kawo musu nonon awaki na su sha. Fa abta'atu alaihima lailatan, wani dare sai ne jinkiri ban zo gare su ba. Faji'tu wa qad raqada, sai na zo na samu sun yi bacci. Wa ahli wa iyali yatazaghawna min al-ju'i, da 'ya'yana da matana suna ta kuka saboda yunwa. Fa kuntu la askihim hatta yashraba abwaya, ni kuma dama a ɗabi'ata bana ba 'ya'yana da matana su sha har sai iyayena sun sha. Yanzu wannan mutum yana gabatar da biyayyar iyaye a bisa kyautata wa matan shi da 'ya'yan shi. Haka ake so ɗa na gari yayi. Fakarihtu an uqidhahuma, To sai na ji kyamar in tashe su daga bacci. Wa karihtu an ada'ahuma fayastakinna li sharbatihima. Kuma sai na ji kyamar cewa na kyamar in tashe su daga bacci, kuma na kyamar rabu da su, ya zama kuma su kwana ba su sha wannan abin ba. In ba su suna bacci abin ba daɗi, in tashe su kuma abin ba daɗi. Sai na ji dai to ya zan yi? Falam azal antaziru hatta tala alfajar. Sai ban gushe ba, sai dai na haƙura, na tsaya ina ta sauraron su farka har sai da alfijir ya bullo. Fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika min khashyatika fa farrij anna. Sai ce ya Allah, wannan biyayya iyaye da na yi, idan dai na yi saboda tsoronka ne, Allah ka buɗe man halin da muke ciki. Fansahat anhum as-sakhratu hatta nazaru ila sama. Sai ainihin wato wannan dutse ya kauce daga gare su har sai da zan suna hangen sama. Kun ga buɗewa ta kai buɗewa kenan ko? Haka al'amarin yake. To haka a nan garin ya taɓa faruwa jama'a. Mutanen Zaria akwai wani zalunci da aka daɗe a nemi su. Ya aka yi ruwan famfo ya gagara a nan Zaria ne? Mu dai an haife mu nan, mu tafi kogin Yalo, mu tafi kogin Tsugugi, mi ta iyo fiye da shekara 30, har yau kogunan nan ba su kafe ba. An haife mu kowa ga Zaria Dam. Zaria Dam har yau bata taɓa kafewa ba. Ga manya-manyan injina masu danno ruwa, amma kuma tafi ka je ka tambayi danginmu mutanen cikin garin Zaria, watansu nawa ko shekararsu nawa rabansu da ruwan famfo ya ɗigo. To me ya faru? To mutanen Zaria malamai ne, waliyai ne, ba 'yan iska ba ne. Sai suka ce to ba za su yi yaƙi ba, ba za su yi faɗa da kowa ba. Sai kowa ya ɗauki buzu da carbi, sai suka tafi filin idi, suka zauna, kowa ya tilawa Ƙur'ani, ya ja carbin shi, ya yi salati, ya faɗa wa Allah, ya Allah, an zalunce mu, ga ruwa ya kewaye mu amma ba ma sha. Ya Allah, wanda da haƙƙi akan wannan ruwa, Allah ka bi mana kadi. Sai aka turo mobile police suka zo suka jijjifa musu tear gas. Addu'a fa suke, ba 'yan daba ba ne, ba zanga-zanga fa suke ba, ba su zagi kowa ba, kuma cewa suka ya Allah, duk wanda ya zalunce mu da carbi da buzu kuma ba da bindiga ba. To me ya kai a zo a jajjefa musu tear gas a tarwatsa su? Zalunci, zalunci. Kaga addu'ar ma sai dai ka yi a ɗaka, addu'ar ma sai dai ka yi a ɗaka. Shi ne muka haɗu da wani azzalumin malami, yan kwangila addu'a a Ka'aba, ya ɗauko kwangila addu'a da carbi guda biyu mugu, hagu da dama. Ni ban taɓa ganin ana carbi hagu da dama ba ma. Hagu da dama yake yi mugun, yana yi haka, yana yi haka. Na ce wallahi ƙarya kake, mun riga ka. Ce mun zo tun kafin azumin ya shigo, mun faɗa wa Allah cewa wasu maƙaryata azzalumai za su zo, ƙarya suke ya Allah. Wallahi jama'a haka na faɗa ina ɗawafi, ya Allah za a turo maƙaryata, za a turo azzalumai, Allah kafi mu sani ƙarya suke, Allah kakka saurare su, Allah ka wulaƙanta su su da malamansu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka ne ɗawafi ina faɗa wa Allah da Hausa da Larabci. Yau aka je Ka'aba ai ba a wasa, da gaske duk abin da ya dame ka faɗi. Ɗakin Allah fa aka ce ka zo ƙofar ɗaki kuma sai ka tsaya kana kara, daga nesa ma an ce ka faɗi abin da ya dame ka ana jin ka, balle ka zo kusa. Shine wai sai shi wannan mugu wai sai ce wai to su dai an sa su ne su zo su yi addu'a dai abubuwa dai da aka yi dai kuma dai koma ya koma a zauna lafiya. Na ce wallahi ba za a zauna lafiya ba, kun yi zalunci, sai Allah ya karya ku, sai Allah ya karya mutanen ku. Gashi na addu'a mu ta fara aiki. Alƙalan da suka naɗa suke biyan albashi su suke tumɓuke su. A ce zo ka rantse da Alƙur'ani, in ba ga tsoro ba zo ka rantse, sai mutum ya gudu. She na ɗaga ƙur'ani na ce wani azzalumi irin haka, na ce kaga dai kai ce eh kana ta advocate, sun zo muna ta ibada suna ta surutu. Muka ce nan wurin ba a surutu, nan ibada ake, ku bar mu mu yi ibada. Suka matsa, na ce kuma surutun da kuke na zalunci kuna magana a kan zaɓe, ƙur'ani ne a hannuna ina karanta, na ɗaga na ce wannan me suka ce ƙur'ani, na ce izu 60, wannan me ce aka ce Ka'aba, na ce na rantse da Alƙur'ani nan sai da ne haka so uku. Na ce wallahi zaɓen da kuka yi a Najeriya ƙarya ne, kuma wallahi ba ku ci zaɓe ba. Na ce kuma nan Ka'aba ce, kuma nan ƙur'ani ne.
Na ce kuma ku ɗauka ku rantse inda gaske ne. Sai shi wannan mai surutun tsaya ya ce, haɓa malam, hauka muke yi. To ƙaryar banza, a ce ka rantse da Allah kana musulmi, me yasa ba za ka rantse ba? Baka da gaskiya ne. Akwai wanda ya tura malamai guda 400, malamai guda 400 da aka gaya mini, sai da na same shi ina istifsar, ina tabbatar da haka magana take, sai ce malamai 400 kusan jirgi guda kenan. Me yake so? Wai sanata ne yanzu kuma gwamna yake so in 2011 ta yi. Na ce ba za ku ji tsoron Allah ba? Wai ma sai aka ce wai junior na ne, muna secondary school. Na ce bi'isal junior anta. Sanata ne a yanzu, wai ya fara tun daga kansila, shi sama yake, ya yi kansila, ya yi chairman, ya yi House of Assembly, ya yi reps, yanzu yana senate, wai kuma yanzu gwamna yake so. Wai mutane 400 ya kawo Ka'aba su yi mishi addu'a ya samu. Ce ku ji tausayin mutanen Najeriya, ku tausaya mutanen Najeriya. Zalunci jama'a, an zalunce mu, kuma wai kar mu faɗa. Me yasa? Ku bar mu faɗa mana, ai ba zagi muka yi ba, mun faɗa ne, mun tunasar da waɗanda ba su sani ba. Yanzu za mu fara advocacy akan wayar da kan talaka game da nawa ce miliyan 1. Ya kamata a yi wa'azi, a zo da miliyan 1 a ƙirga ta a gaban talaka, talaka su gani nawa ce miliyan 1. Ba su san miliyan 1 ba fa. Allah ba sani ba, ba sani ba. Ina faɗa muku wannan an yaƙinin mafi yawancin talakawan Najeriya ba san abin da ake kira miliyan 1 ba. Wani dattijan in ma da za ka juya abin da jaka, in ka ce jaka kaza sai ya rikice. Jaka kaza ne miliyan 1. Sai ce to aka ce miliyan kaza, ya ce eh, to ina ake samun irin wannan kuɗin? Shi yana ɗaukan babu waɗannan kuɗin ma. Shi sai ce to yanzu ko su ɗan tata suna da wannan kuɗin? Saboda yana ganin su ɗan tata su ne Allah ya yi wa kuɗi daga sama. An zalunce shi. Ku je asibitocinmu ku gani jama'a, ku je makarantunmu. Mafi yawancin jami'o'in Najeriya yanzu a rufe suke. Mafi yawancin jami'o'in Najeriya a rufe suke. Mafi yawancin polytechnics ba su da injina na kayan aiki yanzu. Me yasa? Don haka sai ka je ka fito daga jami'a ko daga polytechnic, takarda ta ce ka iya. In aka zo aka nuna maka injin a gabanka, sai gabanka ya faɗi. Wai malami ne yake karantar da kwamfuta, sai aka zo ana magana akan server, sai ce server nan wata na'ura ce kamar fridge. Na sun da kai sai na ta dariya malam, sai na fita da gudu kamar amai zan yi. An ce server ne, shi mai karantarwan ne fa. Sai aka zo ana magana server, sai ce ai wata na'ura ce ba ma kamar fridge take. Kamar fa a ce mecece hula, sai ce ai wani bandirin yadi ne, bandir ne kato, shine hula. Kaga shi malamin bai sani ba. To me yasa bai sani ba? Shi ma haka aka koyar da shi da kwatance. In ya ga hotonta wani ya zana ta da kuskure, sai ci ga ta yi kama da fridge, sai ce fridge ce. Allah kiyaye. To kun ji wannan dai, ya kyautata wa iyayen. Da ya kyautata wa iyayen sai addu'a da yake kyautatawa ta gaskiya ce. Wannan yana nuna mene kuma? Kyautata wa iyaye, biyayya iyaye, mutunta iyaye, ɗaukar iyaye da cewa sun fi mata, sun fi 'ya'ya muhimmanci, kuma sun fi su girman haƙƙi. Kuma in ka mutunta su sama da kowa daga cikin waɗancan da aka faɗi, wannan mutuntawa ta gaskiya ce cikin tsoron Allah, to ya zama ibadar da zaka iya roƙon Allah da ita. Faqala al-akhar, shi ko ɗayan sai ce Allahumma in kunta ta'lamu annahu kana li ibnatu ammin. Yace ya Allah, ka dai san cewa ina da wata 'yar baffa, 'yar baffa wato 'yar wan uba ko 'yar kanwa uba, min ahabbin nasi ilayya, tana daga cikin mutanen da na fi kowa so. Wannan so da yake magana ba so irin na zumunci ba, so irin na jaraba, ya jarabtu da ya zina da ita. Wa anni rawattuha an nafsiha fa'abat, ya ce kuma yayi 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 ta ba da kanta ya zina da ita sai ta ƙi. Illa an atiyaha bi mi'ati dinarin, ya ce har sai da na zo mata da dinare 100. Nawa ne dinare 100? Dinare ɗaya shine daidai da naira 10,000 ta Najeriya. To 10,000 so 100 nawa kenan? Miliyan 1 ko? Ka gani?
Miliyan 1 ɗauka ya bata don ya zina da ita. Sai kai mamaki. Haka za ka je ka ga wata ta je ta samu guntun wando ta sa, ta samu riga wadda bata kai rabin yadi ba, ta makala ta matse jikinta. Sai wani fasiki ya ɗauke ta je zina da ita dare ɗaya, sai ba ta kwangila ta miliyan 30. Sai ta fitar da kuɗi, sai ga ta sai narkekiyar mota, ta sai makeken gida. Zina kuma yi da ita. Matar shi ta aure tana nan tana gwagwarmaya da shi akan ya taimake ta ya buɗe mata shago da za ta rinka kasuwanci, iyayenta suna ƙauye, ta rinka kai musu abinci, ba zai yi ba, sai ce harkoki sun yi yawa. A haka zai je ɗauko cuta ya zo kuma ya ƙaƙaba wannan mata aure ta gida, ta fara mutuwa sannan ya mutu, ko kuma shi ya fara mutuwa ya batta da bala'i. Na yaba wata yarinya wadda an yi yarinya ce kyakkyawa, ta yi ilimi, ta haɗu, ta yi digiri, ta yi digirgir, wannan ya zo, wannan ya zo, kowa ya zo, tana taƙi. Ashe duk waɗanda ke zuwa ɗin 'yan duniya ne. Sai aka ce ko tana da aljanu ne. Na ce kafin a ce ko tana da aljanu a binciki me dalilinta. Sai aka ce an tambaye dalilinta ba ta faɗi. Sai na ce bari mu zauna da ita. Da muka zauna da ita sai ta ce gaskiyar lamari duk waɗanda suke zuwar mata mutane ne waɗanda ba su da kamala ta addini ko rayuwa. Mutane ne waɗanda in ka aure su sai a ce wai yanzu dole ne mijinka sai ya zan yana zina, yana neman mata. Ta ce ita kuma ba za ta iya kofin da mazinaci ba, ba za ta iya haƙuri da mazinaci ba. Ta ce to wai in ta wannan magana sai a ce to wai yaya zaki, ai duk mazan haka suke yanzu. Sai na ce an tafka kuskure. To jama'a ku ji wannan fa, zina ce zai da ita. Wannan miliyan 1 ko a wane zamani jama'a ta isa a ba da sadaki fa. Ko ba ƙuraishiya yanzu ka je ka samu a Makka, in dai suka yadda za su baka sadakin da za su sa ƙarƙarin shi kenan in ma zai kai. Nawa ne ake sa sadakin 'ya'yan ƙuraishawa da 'ya'yan masu tabi'iyya a Saudiya? Nawa ne ake sawa? Ya yi tsada kenan sai a ce 200,000, 250,000. A ce sadakin ya yi tsada saboda 'ya'yan talakawan 60,000 ne, 30,000, 10,000. To ita kuma 'yar manya da ake ganin ita ba ƙuraishiya ce, balarabiya, ya ce sadakinta naira 200,000. Amma ka duba ya ɗau miliyan 1 ya ba ta yi zina da ita. Kuma 'yar baffan shi ce, akwai aure tsakanin shi da ita, yau da ba sai aure ta ba. Amma haka sharrin yake. A tashar AIT wadda ke da ofishi a Lagos da Abuja da Kano da Port Harcourt da ina ne, aka hira da wata yarinya, ta ce ta ɗauki wata ɗabi'a ne, tana son ta gwada maza shin da gaske ne suke son ta ko kuwa. Ta ce ita kyakkyawa ce mai sura, sai ta fita kamar za ta yi shashanci, sai namiji ya ɗauke ta sai ya je da ita ɗaki, sai ta sharɗanta mishi kuɗin da zai bata. Yana tsima sai kawo kuɗin sai bata. Ta ce sai ta raba kuɗin biyu, sai ta ce za ta ɗauki rabi a matsayin sadaki su je babanta ya ɗaura mata aure. Ta ce sai ya ɗaura mata aure da shi, sai mutum ya fara jan baya, wai shi gaskiya bai shirya aure ba. Shi sai ta ce sai in ce a'a, ai shi yasa na raba kuɗin na baka rabi sadaki, rabi kuma ka je ka shirya auren. Shi a shi gaskiya saboda Allah bai shirya aure ba, kaza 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 kaza. Kun fahimci abin da ta ce take yi? Ma'ana shedanci ne a cikin shedancin ita ma take na wani nau'in kuma ne. Amma dai wai tana son ta gane shin ƙaunarta suke ne ko yaya. Zai kawo kuɗin ya bata, zai zina da ita, amma ta ce to a koma aure mana, sai kuma a ja baya. So yake yau ya tsinci wannan ya jefar, gobe ya tsinci wannan ya jefar, jibi ya tsinci wannan ya jefar. Ya zama transmitter, wato mai yada cututtuka, ya ɗiba daga nan ya yada nan, ya ɗiba daga nan ya yada nan. Allah ya kiyaye. Ya ce fatalabtuha hatta qadartu, ya ce na matsa mata har sai da na samu iko akan ta. Fa'ataituha biha, wato na samu iko akan waɗannan kuɗi, ya ce sai na je da su. Fadafa'atuha ilaiha, sai na kawo kuɗin na bata. Fa amkanatni min nafsiha, sai ta bani damar in yi duk abin da zan yi da ita. Subhanallah. Ice falamma qa'adtu baina rijlaiha, wai da ya tsuguna tsakankaninta, ta buɗe ƙafa, ba abin da ya rage yayi sai zina da ita. Qalat, sai ta ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah.
Wala tafaddal khatama illa bi haqqihi. Kar ka sake ka sadu da wannan farji sai da haƙƙin shi. Me haƙƙin farji? Sadaki. Miliyan 1 ba ta halatta farji da zina, amma 1,000 sai ta halatta farji da aure. Kun ji ikon Allah jama'a. Ma'ana an ba ta naira miliyan 1 daidai da dinare 100, amma har wannan lokacin ta san cewa har yanzu ba haƙƙin shi ba ne. Amma inda aure ne fa, naira 1,000, dinare 1 sai ya halatta. To jama'a, kun ga wannan yana daga cikin da'awa ta Freemasons wadda muka bayyana, yaɗa barna. Mece ce yaɗa barna a nan? Ita ce kashe aure da raya zina. Yanzu babu mutanen da suka miƙe suna advocacy, suna yada, suna campaign, suna haɓaka harkar aurar da 'ya'ya waɗanda sun riƙa. Amma ana advocacy ra'ayin a bar 'ya'ya su yi karatu sannan a aurar da su, a bar 'ya'ya kaza, a bar 'ya'ya kaza, a bar 'ya'ya kaza. Madadin a tsaya a yi tunanin ƙwaƙwalwa, 'ya'yan nan kafin su gama makaranta sun lalace. To kuma in aka ce ba za su yi makarantar ba, ana son su yi makarantar don su samu ci gaba, sai a ce to a rinka aurar da su mana sai su yi makaranta a gidajen mazajensu. Kun ga an yi tunanin, an yi aiki da tunani, an yi aiki da ƙwaƙwalwa. Amma a'a, sai zama ana ɗaurewa zina gindi. Mata sun kasa ganewa. Har shine wata mata bana ta fito tashar FM ta Jidda a Saudiya take cewa ilmaniya ne suke magana, 'yan boko suke magana akan haƙƙin mata, haƙƙin mata. Sai wata mata ta fito take cewa wai su waɗannan da suka ce sun kafa ƙungiyar karewa mata 'yanci, wai wane ne ya ce an danne mana haƙƙi? Wai kuma wane ne ya wakilta su? Mu muka wakilta su muka ce an danne mana haƙƙi su kwato mana haƙƙi? In su ne da yawunmu ne, mu ba mu sa su ba, in dan mu suke ba masu. Ta ce domin musulunci ya girmama mu. Su ta ce to wani irin haƙƙi ne ake nemar mana? Ta ce duk matar da ke Saudi Arabia tana cikin rufin asiri, ba ta da yunwa, ba ta da kishirwa, ba ta da. Kuma mafi yawancin matan na Saudi Arabia, ko da yawa matan Saudi Arabia, suna aiki. Wance likita ce, wance pharmacist ce, wance tana da chemist, wance tana aikin karantarwa, wance tana kaza. To wai wanne irin haƙƙin? Ta ce koko ana nufin sai mun yaye fuskar mu mun cire niƙabi, ko sai mun cire hijabi, ko sai mun fito da nonon mu a ƙarƙashin rigar mama, ko sai mun yaye cinyoyin mu sannan za a ce mana yanzu ne muke cikin yanci da haƙƙi? Sai an mai da mu kayan talla. Yanzu tun da ka taso ake tallan sabulun Joy da wata yarinya da ake cewa Joy Girl, amma Joy Girl ɗin shekara 30 fa ba ita ce Joy Girl ɗin yanzu ba. A can baya za a samu wacce ce tafi kowace kyau, sai a yi talla da ita. In ta tsufa fa, ba za a sake ɗaukan hotonta a yi Joy Girl da ita ba, sai a ce yanzu kuma wacce ce tafi kyau. Amma mata sun kasa gane wannan yaudarar. Mata da su ake tallan giya, da mata ake tallan kati na GSM, da mata ake tallan omo, da mata ake tallan biskit. Komai za a yi talla da mata ake yi. Wannan fa shine matsayin mata. Idan ka buga customer service, sai ka ji muryar mace a wayar GSM. An mai da muryarsu da jikinsu, komai nasu ya zama commercialized. An kasuwantar da jikinsu, an yi fawar jikinsu da mutuncinsu da muryarsu. Wai kuma wai wannan shine haƙƙi. Allah ya kiyaye. Wannan yarinya da take cewa wannan mutum ya ji tsoron Allah, ya nuna ta samu tarbiyya. Shi yasa har ta shiga wannan halin. Jama'a, kun ga me ta ce? Ittaqillaha. Ga kuɗin ta samu fa, don riwayar wannan hadisi da ta zo cikin Musnadul Imam Ahmad, shi mutumin cewa ya sai da na batta shekara ta gasa ta, talauci ya hauta, ta buƙaci ko kuɗin registration, ko za a yi anko, ko za a yi biki, ko za a yi wata harka, tana da buƙata. Da ta zo ta nemi taimako, sai amfani da wannan damar sai ce to ai ke dama ai kina da wani abu a wuri na kaza kaza kaza, kawai ga abin da ake so. Sai ta amshi kuɗin, sai kuma ta ba da kanta. Amma da ike zina a zuci take jama'a, zuciyar tata ba mazinaciya ba ce. Allah cewa ya innal nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi.
Allah ya ji kan zuciyarta, zuciyarta ba mazinaciyar zuciya ba ce, amma ta kwaɓe. Gashi ya buɗe ƙafafuwanta, abin da ya rage ɗau azzakarin shi ya saka a farjinta, amma imani bai fita daga zuciyarta ba, zina ba ta shiga zuciyarta ba, Allah ne a zuciyar. Sai ta ce mishi ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Ta ƙara da mai sharhi, kar ka sake ka buɗe abin da aka rufe sai in ka ba da haƙƙin shi. Don haka har wannan kyautar da kai, har wannan tukwicin da kai, bai halatta maka ba. Jama'a, wannan shi ke nuna mana ahammiyatul aqidati sahiha, muhimmancin aƙida ta gari. ‘Ya'yanmu ‘yan mata ɗin nan, mu nuna musu Allah, su tsoraci Allah, ba wai su tsorace mu ba. ‘Ya'yanmu maza, matanmu na aure, ɗalibanmu, jama'ar gari, mu tsoratar da su Allah. In ya so mu kwanta mai bacci, Allah zai kiyaye su, su kuma za su kula da Allah, kamar yadda Annabi wa Ibnu Abbasin wasiya ya ce: ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak. Ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, za ka samu Allah a gaba. Jama'ar musulmi, ku duba wannan. Wannan ita ce tarbiyyar da annabawa suka yi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da wata mata, wadda matan nan kyakkyawa ce ƙwarai da gaske. Sai ya tafiya da ita, sai suka shiga wani ƙauye. Da suka shiga wannan ƙauyen, sarkin ƙauyen kuma fajiri ne, yana da 'yan rahoto da almuru ta yi, sai su kewaya, in sun ga mace kyakkyawa sai su kamo ta, koda mata aure ce. Sai suka haɗu da Ibrahim da shi da wannan baiwa Allah, sai suka kama ta. Da suka kau da ita gefe guda, sai suka dawo gare shi. Kai, me ya haɗa ka da wannan mata? Ya ce ‘yar uwata ce. Kafin su ankara, sai Annabi Ibrahim ya saɗaɗa ya ce mata, ke ga abin da na ce, don kar wa juna tufka da warwara, in an tambaye ki, ki ce ke ‘yar uwata ce. Malaman psychology a nan sun yaba wa Annabi Ibrahim, suka ce lalle Annabi Ibrahim ya san yanayin zamantakewa. So da dama in ka ce ‘yar uwarka ce, an fi mutunta ta da tsare mutuncinta da jin tsoron keta alfarmata fiye da in ka ce matarka ce. In ka ce matarka ce, za su ga abto shikenan, kai ma aluja ne, su ma bari su zama aluja, haka za su fahimta. Amma yar uwarka ce, za su ji nauyi da keta mutuncin yar uwarka a gabanka. Sai ce yar uwata ce. Me yake nufi? Yar uwar shi ce cikin addinin Allah. Sai suka ɗauke ta suka kai wa sarki ita. Da ike akwai Allah a zuciyarta, Annabi Ibrahim bai saka mata shi a zuciya ba, tare da annabin Allah ne ba, cewa an abu ya same ta ta rinka wayyo Allah Ibrahim, wayyo Allah Ibrahim. Allah ɗin nan da ya koya mata, da aka kai ta ga sarki, sai sarki ya saka ta a ɗaki. Yana kintsawa zai zo ya zina da ita, sai ta zambar, sai ta alwala, sai ta tashi ta yi sallah raka'a biyu, sai ta ɗaga hannu, sai ta addu'a: ya Allah, saboda imani da ne da kai, da imani da annabinka Ibrahim. Kun ji karatun annabawa, kun ji aƙida ta gari, tawassuli da imani. Sannan na tsara farji na, wani namiji bai taɓa sani na ba in ba mijina ba. Allah, kar ka ba da iko wannan wulaƙantacce ya wulaƙanta ni. Sai faɗi ya suma yana shure-shure. Yanzu kun ga wannan mata waliya ce. Addu'a sata izin da gaggawa, yanzu yanzu daga gamawa har addu'ar ta ta karbu. Saboda me? Akwai gaskiya a cikin abin da ta faɗa. Abin da bakinta ke faɗi, zuciyarta da gaɓoɓinta haka ne. To sai ta firgita abinka da mata kuma, sai ta ga to kuma wannan sarki guda a buɗe ƙofa a gan shi ya mutu. Sai ta ce, ya Allah, in kuma aka shigo sai a ce na kashe shi, Allah ka sake shi. Sai kuma ya watsake. Bai daddara ba ta ga tashi yake son ya sake, ta sake, suka sake hawa uku. Sai ce wa jama'a shi, inna ma ji'tumuni bi shaitanatin. Haka hadisin ya ce, ya ce ai aljana kuka kawo mini. Malamai suka ce wannan hadisi ya tabbatar da cewa ashe aljanu suna rikida su zama mata kyawawa, shi yasa hadisin ya tabbatar da haka. Karanta Fathul Bari, sharhin Bukhari. Haka yake faruwa. Ai kowa ya daɗe a Kano ya san yar Madabo. Yar Madabo ba ƙarya ba ce. Akwai aljanu 'yan mata da suke rikida.
Duk wanda yake zuwa Abuja yanzu wajen Sheraton, wajen Zonfo da 'yan canji, ya san wata aljana da ke wa 'yan iska haka. San ɓaleliya za ta fito. Kana tafiya a ƙasa ma lokacin kawai sai ka ji mace na binka. Ka juyo ka ganta falleliyan mace, kyanta ma gaba ɗaya ya ɗauke hankalinka da imaninka. Wani ma ya kasa magana. Aljana ce. Yana faruwa wannan. Yonan nan ma da yana faruwa gangaren nan daga kasuwar Muciya zuwa ainihin kwanar Islamiyya can da ake tsayawa da ɗan keken napep ɗin nan. A nan ma da akwai wata budurwa da ke tsayawa sai 11 ko 12n dare ta yi. Kawai sai ka zo wucewa sai ka ji tana salamu alaikum, salamu alaikum. Kawai suka ga falleliyar yarinya mala, sai ga tana neman teku kawai ta ɓace ne. Ta ɓace, to kai kana da gida kenan, to kwa haɗu. Ina fata an gane. Da sarkin ya tsorata sai ya sake ta kuma ya ɗauki baiwa ya bata. Wannan baiwa ita ce Hajar, ita kuma sunanta Saratu. Da ta je sai ta ce Annabi Ibrahim, kaga Allah ya wulaƙanta wannan kafiri, ya sake ni bai ci mutunci na ba, kuma har gashi ya ba mu baiwa, to sai ka mai da wannan baiwa ta zama sadaka, mai yiwa mu samu ɗa ta hanyarta. Haka akwa abin ya faru. Aka zo wannan baiwa ita ta haifi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wannan bawan Allah yake cewa faƙuntu wa taraktul mi'ata dinarin, sai na miƙe na bar mata wannan dinare 100, wato miliyan 1. Fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika min khashyatika fa farrij anna. Ya Allah, wannan abu idan na yi ne saboda tsoronka, Allah ka yaye mana halin da muke shiga. Fa farraja Allahu anhum fa kharaju, sai Allah ya buɗe musu wannan hali sai suka fita. Jama'a, ƙarshen wannan hadisi kenan. Darussan da ke cikin wannan hadisi da suka shafi aƙida, da suka shafi mu'amala, da suka shafi siyasa, da suka shafi gudanarwa, da suka shafi halatai yau da gobe, duk mun gabatar da su a ciki. Ba abin da za mu maimaita yanzu, sai mu ce ya rage duk wanda ya ji wani wa'azi daga cikin wa'azozin nan ya shafe shi, ya yi ƙoƙarin gyarawa don a kuɓuta a tsira. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.